Alamu suna nuna cewa akwai mutanen da suke kulle-kulle wajen lalle ƙasar nan ta zauna lafiya. Dole wajibi ne Bola Ahmed Tinubu ya ajiye kansa daga maganar shugabanci ko alakanta kansa da jam'iyya. Ba ruwansa da maganar jam'iyya. Shi shugaba ne na Najeriya, kuma shugaban kowane ɗan Najeriya ne, da wanda yake jam'iyya da wanda baya jam'iyya yana da hakki akan shugaban ƙasa, kuma dole ya dage ya yi ya ajiye duk wani abubuwa da ya shafi sabgar siyasa. Ba magana siyasa ake bai, magana ce ta mulki. Lokacin siyasa ya wuce, lokacin zaɓe ya wuce, magana ake yanzu na bada shugabanci ga duka 'yan Najeriya, kuma kowane ɗan Najeriya yana da hakki akan shugaban ƙasa. Ya san wannan, ya daina yadda da tsegume-tsegume da munafunci na wanda suke kawo masa waɗanda ba za su iya taimaka masa ba. Wato harkoki na cin hanci da rashawa a ƙasar nan da kuma yadda muke ganin wasu abubuwa suke tafiya ba daidai ba. Da farko mun yadda mu mai sanar da duniya matsayinmu na cewa bai kamaci a matsayin wato shugabanci na ƙasa na APC ba, musamman shi shugaban ƙasa, ya ƙyale wato a dinga amfani da gwamnatinsa wajen ƙoƙarin dagula lissafin tafi da harkoki na dimokuraɗiyya. Kowa ya sani an yi zaɓuɓɓuka, kuma wasu daga cikin mambobinmu sun wato halarci yadda al'amura suka kasance na zaɓuɓɓuka tun daga farko har ƙarshe, kuma mun ga yadda al'amura suka gudana na zaɓuɓɓukan nan. Kuma duka jihohi na Najeriya sun yi zaɓuɓɓuka na gwamnoni da sauran kuma 'yan majalisu na tarayya da kuma na shugaban ƙasa. Abinda muka yarda da shi muka sani shine yadda zaɓuɓɓuka suka kasance a ƙasar nan da yadda wasu abubuwa marasa daɗi suka ɓulla, ba abubuwa ba ne da suke ƙoƙarin taimakawa tsari na demokuraɗiyya, musamman abubuwa da suke faruwa a kotuna. Abubuwa ne wanda yake abin takaici, wanda kuma yana ɗagawa 'yan Najeriya hankali, musamman barazana da ake yi na ake amfani da wato damammaki da ake da ita na gwamnatin tarayya wajen katsalandan abin da ya shafi harkoki na shari'a a ƙasar nan. Mun ga yadda wasu jihohi a yau suke fama da matsaloli, musamman kamar irin su Rivers, na yadda saboda kawai dogaro da cewa ana da wata dama a gwamnatin tarayya ake ƙoƙarin haddasa fitina a irin wannan jihar. Haka yanzu jihohi kamar Kano, kamar Zamfara, kamar Plateau, muna ganin yadda abubuwa na shari'a yake gudana, kuma muna ganin abubuwa ne wanda dukkaninsu suna da haɗari ga zamantakewa da kuma ci gaban dimokuraɗiyya. Babu inda aka ce inda ake tsari na dimokuraɗiyya a ce jam'iyya guda ɗaya ta kaɗai ce za ta zama ta mamaye kowace irin jiha. A tsari na dimokuraɗiyya ana son a bar mutane a matsayinsu na su ne wanda suke yin hukunci, su yi hukunci da kansu, su zaɓi wanda suke ganin ya dace su zaɓa, kuma a bar musu wannan zaɓin ba tare da barazana ko amfani da wata dama ba don ƙoƙarin ƙwace wannan abin da mutane suka yi. Muna ganin irin abubuwa da ya faru na badakala kala-kala, muna ganin irin abubuwa da ya faru wanda marasa daɗi ne a Kano, da shari'a ta Kano, shari'a ta Zamfara, shari'a ta Plateau, wanda muna ganin duka wani abubuwan abubuwa ne wanda bai kamata a ce haka ta faru ba. Jam'iyya ta APC a matsayinta na jam'iyya ya kamata a ce ta fahimta cewa samar da jihohi wanda suke na adawa ƙarin gishiri ne ga tsari na dimokuraɗiyya. Kuma tsari na dimokuraɗiyya ya ba wa jiha dama in ta samar da shugabanci ka ja hankalinta ta hanyar hikimomi da za ka iya cewa ta koma cikin tsarinka ko ta bi tsarinka. Wannan ba wani abu ne a tsari na dimokuraɗiyya, amma a bar mutane su zama alƙalai, abin duk da suka yi ya zama shi aka tabbatar musu, kada a rinka zuwa da wata barazana wadda za ta iya hargitsa zaman lafiya. Mun faɗi cewa a ƙasan nan magana ake yanzu, ana magana a ƙiyasi da ya fito a hukumance, ana maganar akwai sama da mutum miliyan 150 da suke cikin talauci da ƙaƙa na kayi, wanda da kyar suke iya samun abin da za su ci. Wannan ba ƙaramin barazana ba ne. Wannan adadi ya yi daidai da adadi na sama da ƙasashe wajen guda biyar a Afirka in ka ɗauke su, wanda haɗari ne Mutane suna cikin irin wannan tsarin, a dinga kuma gudanar da wani abu ta hanyar yin wani abu wanda yake na rashin adalci da zai iya hargitsa mutane ko harzuka mutane su zama sun ɗau doka hannunsu ko sun yi abin da ba shi kenan ba. Shi yasa muke jan hankali da babu abin da yake zaunar da al'umma lafiya sai adalci. Kowace al'umma tana buƙatar adalci. Duk mutumin da aka yi masa adalci, ya tabbatar a masa adalci, babu wani abu. Kuma mu ba ma cikin waɗanda muke cewa jiha kaza ta jiha ko ta jam'iyya kaza ce, amma abin da muke magana shine kowace jiha a bawa al'umma ta dama, abin da suka zaɓa ya zama shi suka zaɓa, kuma a tabbatar da adalci akan kowane ɓangare, ba sai an yi kama karya an shiga hurumin wani ba ko kuma an yi abin da ba shi kenan ba. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya dame mu akan irin abin da yake faruwa wajen abubuwa na demokuraɗiyya. Sannan sai magana na tsaro kuma, muna ganin munanan abubuwa da suke faruwa abin da ya shafi tsaro, kuma abu yana ta'azzara tun daga zuwan wannan gwamnatin, tun daga wancan. Muna sa ran za a samu gyara a abubuwa da ya shafi tsaro a Najeriya, amma abun kullum daɗa taɓarɓarewa yake yi. Kullum kashe mutane ake yi, kullum mutane hana su zaman lafiya ake a ƙasar nan, kullum mutane tada yankuna ake kala-kala, suna barin yankin da suke suna komawa wasu mutane, mutane a ƙasarsu sun zama 'yan gudun hijira. Wannan ba ƙaramin musifa ba ce. Kuma ana zuba kuɗi da sunan harkokin tsaro, iyakar kuɗi kuma kuɗin 'yan Najeriya, amma har yanzu mun rasa inda irin wannan kuɗin yake tafiya wajen ƙoƙarin samar da tsaro ga ƙasar nan. Saboda haka dole abin ya dawo mutane a yayin da ake fama da wannan musibar ta wannan talaucin, sannan ga rashin tsaro. Wannan zai iya zama barazana ga a kuma samun wato wasu mutane da za su dinga shiga ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda kuma zai iya zama masifa ga Najeriya. Kuma matsaloli in suka haɗu suka yawa, Najeriya za ta iya zama ƙasa da ta rikice gabaki ɗaya. Ga talauci a nan gefen, sannan kuma ga kuma matsala ta tsaro a nan gefen, sannan a wani gefen kuma ga kuma wata matsala ta rashin adalci, sannan a wani gefen ga kuma wata matsala kuma da take faruwa abin da ya shafi harkoki na shari'a. Wannan shine kusan abubuwa da suka taru suka yawa muke ganin ya kamata mu fito mu gaya wa shugaban ƙasa kuma mu ja hankalinsa akan wannan abun. Na ɗaya dai ya sani duk rayukan da ake ko kuma duk matsaloli na rashin tsaro suna kansa kuma suna kan jami'ai da suke da haƙƙi na kula da tsaro. Kuma dole ya zama ya karɓi wannan laifin na cewa laifinsa ne da shi da shugabanni na jami'an tsaro. Na biyu, dole ya ɗau mataki na yadda zai dinga auna yadda jami'an tsaron nan suke gudanar da abubuwansu, ta hanyar muka ba da shawara a samar da wani sikeli da zai dinga auna yadda suke gudanar da abubuwansu tsawon wata 6, wanda zai iya ganewa cewa ana ci gaba ko ba a ci gaba, kuma ana samun ci gaba ko ba a samu, sannan kuma ana yin abin da ya dace wajen tsare dukiya da kuma rayuka na 'yan Najeriya ko ba a yi. Wannan shine abin da muka ƙara kalla. Sannan muka kalli kuma matsala ta abin da ya shafi harkoki na gudanar da zaɓe, wanda ba ƙaramin matsala ba ce a ƙasar nan. Muna ganin yadda 'yan siyasa suke kaiwa suke kawowa bayan amfani da kuɗaɗe da ake yi wajen tursasa talakawa su yi ra'ayin da ba nasu ba, sannan kuma in an zo kuma yanzu an gudanar da zaɓe, sannan kuma ana bin kotuna, ana ƙoƙarin yadda za a yi kuma a shiga cikin hurumin kotuna na sai sun yi abin da ba shi kenan ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ya jaza musiba a ƙasar nan, kuma ya sa mutane 'yan ƙasa sun fara ɗebe haso daga kan tsari na shari'a a ƙasar nan, wanda kuma ba ƙaramin haɗari ba ne. Wanda ya kamata 'yan Najeriya ko 'yan ƙasa, ko da sun ɗebe haso akan kowane tsari, to kar su ɗebe haso daga tsari na gudanar da shari'a, domin shi ne tsarin da yake tabbatar da adalci. In babu wannan tsarin a ƙasa, to ƙasa ta ruguje. Shine abin da ake cewa state of anarchy. Zai zama kowa zai abin da ya ga dama, an koma jeji kenan, mai ƙarfi ya buge mara ƙarfi. Sannan ga magana take faruwa na matsaloli yanzu na yawan sace-sace na yara da yanzu ya ƙara bullo kai, musamman a jihohi na arewa. Ana sace yara, ana ficewa da su da ƙasa daga jihohi irin na arewa, ana kai su kudu, ana canja musu fasali, ana canja musu suna, ana canja musu waye da addini. Wannan ba ƙaramin wata musifa ba ce da lalle jihohin arewa ya kamata su tashi tsaye.
Gwamnatin tarayya, musamman kuma hukuma ta NAPTIP, lallai sai ta shigo cikin wannan tsarin, ta tashi tsaye sun samar da tsarin da za a hana wannan tsarin, domin wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai iya jawo matsaloli a ƙasar nan, kuma zai iya haddasa fitinu, domin ba daidai ba ne wani ɓangare na al'umma ko kuma wasu mutane marasa kishi su dinga satar 'ya'yan mutane suna kai su wani waje wanda ba a nan aka haife su ba, ana canja musu addinin su, ana canja musu waye, kuma ana sayarwa. Kuma wannan tsarin ba shi da alaƙa da addini, ba shi da alaƙa da wani ƙabilanci, tsari ne da yake da alaƙa da abubuwa na rashin gaskiya da kuma masifa ta wasu 'yan Najeriya na san neman sai sun tara kuɗi ta kowace hanya. Shi yasa muke jan hankali akan wannan. Sannan maganar tattalin arziki, mun ja hankalin shugaban ƙasa ya fahimci musifar da ake ciki a ƙasar nan. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin garari, suna cikin talauci. Mutanen da suke kwana da yunwa kullum adadin su ƙaruwa yake a ƙasar nan. Kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga ɗorewa kowace irin ƙasa. Idan gwamnatin tarayya ba ta yi wani abu da ya kamata ta yi ba a kurkusa yadda 'yan Najeriya hankalinsu zai kwanta, ba san musifar da wannan zai iya haifarwa ba, domin duk mutumin da yake cikin wato jin yunwa babu abin da ba zai iya yi ba. Wannan shi yasa muke jan hankali ga shugaban ƙasa, hakkinsa ne ya samar da tsari. Abubuwa na rayuwa sun yi tsada. Muna kallon abin da ake cewa population inflation rate kullum karuwa yake yi, yanzu ya kai wajen abin da ake cewa wajen kashi 35 daga cikin 100. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kowane abu guda ɗaya ka ɗauka a cikin matsalolin da muka yi magana ya isa ya iya ruguza ƙasa, kowane abu guda ɗaya ciki. Saboda haka lallai akwai buƙatar hukumomi su tashi tsaye su yi abin da ya kamata domin ƙasar nan ta zauna lafiya. Alamu suna nuna cewa akwai mutanen da suke kulle-kulle wajen lallai ƙasar nan ta zauna lafiya. Dole wajibi ne Bola Ahmed Tinubu ya ajiye kansa daga maganar shugabanci ko alakanta kansa da jam'iyya. Ba ruwansa da maganar jam'iyya, shi shugaba ne na Najeriya kuma shugaban kowane ɗan Najeriya ne, da wanda yake jam'iyya da wanda baya jam'iyya yana da hakki akan shugaban ƙasa, kuma dole ya dage ya yi ya ajiye duk wani abubuwa da ya shafi sabgar siyasa. Ba magana siyasa ake bai magana ce ta mulki. Lokacin siyasa ya wuce, lokacin zaɓe ya wuce, magana ake yanzu na ba da shugabanci ga duka 'yan Najeriya, kuma kowane ɗan Najeriya yana da hakki akan shugaban ƙasa. Ya san wannan, ya daina yadda da tsegume-tsegume da munafunci na wanda suke kawo masa waɗanda ba za su iya taimaka masa ba. Ya fuskanci 'yan ƙasa, ya fuskanci ƙasarsa, kuma ya nemi taimako na Allah domin ya samu damar da zai iya fitar da ƙasar nan daga cikin matsalolin da suke ciki. Samu.